Madadin mutanen Bungudu ta Gabas, zan yi amfani da wannan dama in miƙa cikakkiyar godiyarmu zuwa ga shugabanmu na wannan yanki, Honorable Yakubu Almajir, bisa ƙoƙari da kuma tausayi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hore masa a cikin zuciyarsa. Ina faɗin wannan ba don yanayi na taro ba, na sha faɗi ni kaɗai, waɗanda kuma magana take haɗa mu da su mu tattauna individually, ina faɗi cewa bakin gwargwado Bungudu ta Gabas mun samu wakilcin da muke buƙata bisa ga dalilai kamar haka. Na farko, duk inda buƙata take ta Bungudu ta Gabas, Honorable Yakuba bai jin nauyi, bai jin kasala, bai ganin girman kujerarsa, zai tashi ya tafi domin ya ga cewa ya nemo Bungudu ta Gabas abin da a hakkinta. Wani abu da ya bani mamaki shine akwai wasu gari da suka group daga garin Aisha, suna da matsala ta borehole ɗinsu ya lalace. Ganin yadda suka nuna damuwa, sai na kira wani darakta a Ruwatsa, ana ce mashi Shafi'u. Ina ganin garin Aisha, sai ya ce a'a, ai ɗan majalisar ko ya yi magana kusan su uku, kuma insha Allah muna a kai. Wannan yana ɗaya daga cikin, ko in ce kaɗan daga cikin ƙoƙarin da Honorable Yakubu yake yi. Duk abin da ya kamata a wakilce mu yana wakiltar mu. Sannan Allah Subhanahu wata'ala bisa ga tarbiyya da ya bashi ta addinin Musulunci da gidan da ya taso, baya kallon kujerarsa, baya kallon matsayinsa, ko ƙaramin yaro kake zai girmama ka, yana girmama manya, yana da mu'amala mai kyau. Wannan yasa duk abin da yake na yankin mu ne, to za ka ga bakin gwargwado yana amfanar da mu kuma yana samun sa. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwanka, Allah ya sa ka kawo mana ayyukan alkhairi masu yawa a wannan yanki namu. Bisa ga abin da ya tara mana rabon waɗannan kaya, gaskiya ba ƙaramin ƙoƙari Honorable Yakubu ya yi ba. Idan ka diba buhuhuwa ne za a amfanar da mutum 500. Yau mutum 500 ko da tiya tiya kawai kace idan ka lissafa.
64, sai Rawaya Bela tana da buhu 100 da ƙwara biyu, sai Tofa tana da 62, sai Samawa wadda take da buhu 54. Wannan tsarin shugabannin jam'iyya na matakin mazaɓu zuwa rumfa kenan, babu shugabannin jam'iyya na local government a cikin wannan tsari ranka ya daɗe. Da haka za mu yi amfani da wannan damar mu mai da abun magana ga mai girma. Ok.
Ga Algon kuma shugaban ciyaman, shugaban ciyamuma kuma ciyaman na Rawaya Ward.
Sarki mai komi ya azurta mu da ganin wannan wata na azumin watan Ramadana, wanda cikin iyawa Allah da ikonsa mu ma ya hore mana da dangane da abin da Allah ya ce, idan Allah ya baka dama, komi kankanta abu ka yi domin ciyarwa ga al'umma musulmi. A zahirin gaskiya mun tsaya mun yi duba da yanayi na al'umma, kuma muka ga ya dace yanayin da ake ciki, duk da kankanta abu da isa ga al'umma ka yi shi domin taimaka musu. Ba wanda zai iya cewa zai iya kosar da al'umma ko ya iya musu 100%, amma ka yi gwargwadon abin da kake da hali kuma kake da ƙarfi domin tausayawa da ni'imar da Allah ya maka, domin rage raɗaɗi ga waɗanda suke ƙasa gare ka da kuma masu mabukata na yankin da waɗanda nauyin da Allah ya ɗora. Ina ƙara godiya ga da suke yi wannan gwamnati tamu ta Dr. Lawan, kuma mu da an makarabansa na ganin cewa wannan gwamnati ta ci gaba alheri, an ci gaba da yin su domin amfanin al'ummar jihar Zamfara. Ina so in shaida ma al'ummar Bungudu ta Gabas da ma jihar Zamfara baki ɗaya, mai girma gwamna a shirye yake domin ganin ya kawo sabon tsari wanda zai ciyar da al'ummar jihar Zamfara gaba. Duk wanda ya san jihar Zamfara shekara 20 ya zo yanzu zai tabbatar da tsarin da mai girma gwamna ya ɗauko tsari ne wanda ya ɗauko na rescue ɗin jihar Zamfara baki ɗaya. Ta Gabas, ina son yi amfani da wannan dama in ƙara tabbatar muku da cewa bukatunku waɗanda kuka bamu muka gabatar a gwamnati, insha Allahu rabbi dukan suna akan hanya, musamman hanyar mu da ta tashi daga gidan mai goro ta shiga Cakar Jauri, Zorori, har ta wuce Nasarawa Mai Layi, wadda ta yi tsawon 53 kilomita.
Wanda a lokacin wannan wata na azumi shekaran jiya nan baki da baki na ƙara yi ma mai girma gwamna tuni lokacin da muka je shan ruwa. Na kuma yi mashi godiya ga hanyar mu ta Rawayya da ya yi muna, kuma ya ji daɗi na nuna godiyar da muka yi, kuma ya tabbatar mana da wannan hanya insha Allahu rabbi za a duba kuma za a fara aikin ta da ikon Allah. Don haka ina kira ga al'ummar jihar Zamfara da al'ummar Bungudu ta Gabas da mu ƙara haƙuri da kuma yin addu'a ga wannan gwamnati ta mai albarka domin abubuwan da aka ɗauko mu ga cewa Allah ya taimake mu mun yi abin da ya kamata ga al'ummar jihar Zamfara da kuma al'ummar da muke da yanki na Bungudu ta Gabas. Ina godiya da goyon bayan da ake bamu kullum na ganin cewa mun yi abin da ya kamata da kuma shawarwarin da muke samu ga al'umma domin yin abin da ya kamata ga al'ummar da muke wakilta. Muna kuma ƙara kira ga al'ummarmu da su ƙara hankuri, ba wanda an kamanta da shi, da ikon Allah wannan gwamnati a hankali kowa zai fahimci ta kuma kowa zai amfana da roman dimokuraɗiyyar wannan gwamnati da ikon Allah.
Ka gama tunatar me ya rubuta? A Masar.
Muna godiya waɗanda suka zo, Allah saka ma kowa da alkhairi, musamman manyan bakinmu irin su Barista Jamilu Kwatarkwashi da ciyamomin fati da na rumuna da ƙungiyoyin 'yan midiya da audibo da sauransu.
Kaga me ya rubuta?
Allah saka ma kowa da alkhairi.
Allahi wa barakatuh. Mai girma ɗan majalisa mai wakiltar Bungudu ta Gabas, masu girma shugabannin fati na Bungudu ta Gabas, masu girma sauran EXCO, 'yan kwamiti na rumfa, manya-manyan baki, muna muku gaisuwa ta addinin musulunci kamar yadda ta gabata, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa
Amma sai ka ga nawa za a kashe, balantana akwai shinkafa, akwai masara, akwai gero, akwai dawa, dukkan nau'una na abinci akwai su.
Walin Doka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, ni ne suna Bilal Ibrahim Walin Doka, kuma mai magana da yawun mai girma ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara. Alhamdulillahi, yau mun amfana da al'ummar mutum 500 da kayan abinci faɗin Bungudu ta Gabas baki ɗaya. Sannan kuma akwai atanhohi da shaddodi waɗanda mun fara rabawa. Akwai kuma tanadi wanda an ka yi ma marayu, wanda shi ma insha Allahu daga nan zuwa kowane lokaci za mu iya kaddamar, za mu iya kira marayu na yankin mu waɗanda Allah ya sa za su amfana da shi. Sannan akwai albishir wanda zan ƙari ma 'yan media, 'yan social media waɗanda suke bai da mu, na cewa akwai kaya na 'yan media wanda insha Allahu suna aji waɗanda za a hannanta masu kayansu insha Allahu. Akwai buhu 30 wanda wannan na 'yan media ne wanda za a raba masu insha Allahu.
Dami dami aka samar domin al'umma su amfana da su?
To, mun samar da turamin zannuwa da shaddodi da shinkafa da masara da gero insha Allah samar da wannan.
Yanzu haka mazaɓu biyar da suka amfana da tallafin, ko akwai dattawa cikin waɗanda za su amfana cikin wannan kaso?
Akwai dattawa cikin wanda za su amfana, wanda su dattawa an yi masu nasu tsari wanda za su amfana, ba dole sai an haɗa su tare da 'ya'yansu matasa ba, sai su gogoriyo. Akwai kowace wata akwai dattawan da aka ware wanda nasu kaya daban suke, bayan wanga sun ɗauki nasu ma za a je hannanta masu nasu insha Allah.
To da ƙarshe menene fatan ka?
Da ƙarshe fata na shine mu ci gaba da yi ma wannan ɗan majalisa addu'a domin Ubangiji Allah wanda sarki ci gaba da ƙara buɗe mashi hanyoyi, ya yi mashi jagoranci na wakilcin shi domin al'umma musu amfana da wannan wakilci.
To mai tuya mance da albasa, menene kiran ka ga sauran 'yan midiya na su gyara alƙaluman su?
Kirana ga 'yan midiya shine su tabbatar da suna yaɗa gaskiya, domin ka sani duk abin da ka rubuta za a tada kai ranar alƙiyama ka yi bayani akan shi. Duk abin da ka rubuta, duk abin da ka san an yi, ka tabbatar da ka yaɗa shi. Kuma sannan wani ɗan siyasa ko wani amfani da kai yana wadan sun samu da wani ɗan siyasa ya kira ka, ka ci ma mutunci, ka ci ma mutunci, wannan ba daidai bane. Ka tsaya ka alƙiblar ka ta siyasa ta yi midiya, ka yaɗa abin da a gaskiya, abin da kuma ka san da cewa idan aka ce ka je ka gwade shi kana iya ka gwade shi. Kamar yadda nake da tabbaci da confidence akan yan midiya gidanmu, gidan mai girma Honorable Yakubu Almajiri Gamjin Bela, akan wannan matsayin muke. Kuma kowane lokaci na kiran mu akan cewa ya hane mu da cin mutunci da ƙarya akan abin da bai yi ba don kare siyasar shi.
Gidan ɗariƙar siyasar Honorable Yakubu Almajiri Gamjin Bela, kuma ɗaya daga cikin 'yan kwamiti da suka rarraba waɗannan kaya. Muna godiya sosai bisa wannan karamci da shi ɗan majalisa mai wakiltar Bungudu ta Gabas, bisa wannan tunani da ya yi na ganin ya dace cikin wannan wata mai alfarma a yayi wani abun da zai rage mutane raɗaɗi, zai rage mutane raɗaɗin Wannan
ibada da suke
Wannan ibada da suke ciki, alhamdulillahi, wannan ba shi an na farko ba, kuma duk wanda ya san Honorable Yakubu Almajir Gamjin Bela ya san wannan ba shi ne na farko da ya fara yi ba. Alhamdulillahi.
Babu da zan ce sai dai ce alhamdulillah, alhamdulillah, domin dukkanin ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bawa ya kamata ya masa godiya, domin ina ganin cewa mu ga ni'ima ce gare mu wadda kusan in ce gaskiya ba mu taɓa samun ta irin yanzu, saboda an yi gwamnatota da dama sun wuce kuma muna tare da su, amma gaskiya ba mu taɓa samun irin wannan bawan Allah ba. Saboda tun da bawan Allah nan ya hau kujerar nan, gwargwado abubuwan duk da ake yi a gwamnatance na kulawa da al'umma da suka zaɓe shi, to alhamdulillah yana iya ƙoƙarinsa. Sai dai ba abin da za mu ce muna mashi fatan alkhairi, domin ciyarwa ko a wani lokaci tana da muhimmanci, balantana wannan lokaci na watan Ramadan. Wannan namijin ƙoƙari da ya yi a ce mutum ɗaya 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 mutum wajen 500 da wani abu zai amfana da wannan tallafi, to ya abin a zo a yaba ne, saɓanin abin da ba taɓa gani ba. Sannan kuma ba Allah nan ba nan ya tsaya ba, mu kusan in ce mu Rawaye Bela ba ma sai mun hito mun bayyanar da irin jin daɗin mu ba, don bai bayyanuwa, sai dai mu ce Allah subhanahu wa ta'ala shi ƙara riƙa mashi ya ba shi ƙarfin gwiwa tallafa ma addinin musulunci. Abin da muke fata.
Fara da su ɓangaren ciyaledodi, sannan akwai wasu ƙungiyoyi da muke da su da na ainihin 'yan midiya namu, mun amfana da wannan.
Akwai in kun ƙare.
Kuma alhamdulillahi mun gani mun kuma shaida. Kuma kamar yadda jama'a ka sani, tafiya ta Honorable Yakubu Almajir Bela, sai dai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi kuma alhamdulillahi.
Da mi da mi ne kun ka isko?
A nan abin da muka isko, mun isko masara, mun isko gero, mun isko shinkafa, mun isko turame tare da wasu 'yan kuɗaɗe da ake badawa domin ɗaukar su. Kuma a cikin shi wannan shiri da ake ciki, kusan mu ce so mataɓe ne farawa aka yi. Abin da muke so masoyanmu na gida da na daji su sani akan tafiya Yakuba, muna ɗan ƙara ba su haƙuri. Da abin da ba su tunani shirye Yakuba yake yi, Honorable Yakuba yake yi na a yi masa domin mutane su ci gaba. Akwai aikace-aikace da kuma welfare wanda yake mun sani an tsara, illa dai ne mutane ne su ganawa. Izinin Allah idan mutane suka yi haƙuri, nan ba da jimawa ba mun tabbatar ta Yakuba tafiya ce mai kyawu, kuma mutum ne mai kishi, mai son ganin cewa an ci gaba. Shirye yake zai taimaki mutane kuma zai yi mana ayyukan da duk ba a tunani. Kuma.